Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Dimanche ce 18 ga wata na 8, Août miladiya 2024. Zancen ƙasa. Muna kira zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP akan abun da aka wayi gari da shi, wanda al'umma na Nijar daga wurare ma daban-daban su yi ta kirawo mu suna nuna muna bisa ga harakan nan ta sayar da mai, ma'ana essence. Mutane sun nuna cewa ba a shawarce su ba, ba a aza musu ma'ana doka ba, wato an zo ana kame mayukan mutane essence essence, wato ana kullewa. To mu abin da mun ka sani, tabbacin haƙiƙan shi arziki na ƙasa yana da matuƙar muhimmanci da amfani a yi amfani da shi a cikin ƙasa. Tunda muna da essence kuma ana sayar da shi an maido shi dala 100, kuma shi kan shi essence cikin Najeriya da suke sayarwa masu kwalambe ko tebur-tebur na masu essence dala 100 suke sayar da shi. To ba laihi ne ba a doka ta ƙasa, a tsarin ciyar da arzikin ƙasa gaba, da an dakatar da hana shigowa dukkan wani nau'i na wani mai na wata ƙasa in ba na Nijar ba, wannan daidai ne. To amma yana da kyau Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta ba da umarni ga jami'an tsaro da su masu station-station da suke sayar da mai. Kenan su kuma talakawa waɗanda suke sai da mai ɗin, su kuma za a shaida musu ga hanyar da za ku bi domin ku yi wannan kasuwanci ba tare da kun jawo ma kanku wata matsala ba. Domin yau in aka ce ba za a sha mai ba, yanzu in ɗauki garin Tawa da ni sani, in an ce ba za a sha mai ba sai station. To ni yanzu in ni nan ga karce Kufantawa, tsakanina da station yana kai kusan kilo nawa, ya yi ma rabin litir ko litir in mota ta ba shi kai ne. Kake in kai station inda take, na wahala. Kenan su waɗannan masu sayar da essence bisa ga titi, gwamnati za ta ce to babu wata matsala, ba za a hana muku sayar da mai ba, amma ga doka. Kowane yana da damar da zai ɗauka bidon shi ɗaya ko bidon shi biyu ya zo station ya sayo mai. Tunda muna da yaƙini ko dala 100 sun ka sayo shi, sun ka zaka sun ka aza bisa ga tebur, sun ka saida 120, wani saye ne 120 gare su, wallahi ya yi sauƙi gare shi bisa ga shi sai ya zo station ya sha shi dala 100. Ana fahimta ta da kyau? Saboda station cikin wasu garuruka tana da nisan da dala 100n ma ba za ta kai ka can ba. Kenan dan dala 10 da suka aza ko dala 5 ko dala 20, wannan ga 'yan ƙasa wanda duk ya ga dama ya biya ya sha, wanda bai ga dama ba ya wuce har station. Amma da sharɗin sai a yi musu takarda wadda venticaterar duk in ka zo ka ɗauko biduduwan man da ka ɗauko, in bido biyu, in uku, in huɗu, sai a rubuto maka takarda daga wannan station da ka hito, ga bidon da ka saye na mai adadi kaza, sa'annan kuma ga takardar da anka baka venticaterar. Kenan jami'an tsaro ko da sun zo bisa gare ka, da ka ɗauko wannan takarda ka ba su, sun ka diba su baka lahiya. Magana ta a ce ba za a sai da mai bisa ga teburka ba a wannan lokaci da ake, to gaskiya zai wahal da ɗan ƙasa. Saboda babu station kin ne a cikin wasu garuruka, ba ɗaya na da Yamai ba, da kayi nan ga station, da kayi nan ga station. Babu station kin ne cikin gari. Yanzu in ka ɗauki garin Tawa misali, duka station kin nan su gabas na suke. Gabas kaf. Yanzu ne da aka yi wannan hayya ta yamma, aka samu station guda biyu, wato hayyar yamma ko su can yankin Koyat. Kenan wanda annan Kufantawa, kake yanzu station waccan ta Koyat ya sha mai, wahalar da sha ba kaɗan ta ba. Iya ce sai ya hita bakin gari can bakin abin nan bakin Place Publique ya sha mai Ko bakin kasuwar STM ya sha mai, shi ma har yanzu minti 20 ba su kai shi. Tawa, to balle garurukan da a ƙauyuka ba su kai ga Tawa ba. Kenan wannan shawara ce zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, a duba a gani abin da ya kamata a yi bisa ga wannan al'amari. Kenan kowane mai sai da mai ya san adadin abin da ya sha ga ini. In ya zo wurin saye, in bido 5 yake so ya so station, in bido 10, station sai ta saido masa, sai a yi masa reçu: yau 18 ga wata na août, dimanche, ka sai mai bido 10, ga sunan 24 heures. Kaga wannan yayi daidai. Ɗan ƙasa sai shi samu, an rage 'yan ƙasa masu waɗanda ba su da ayyuka yi, suna samun ƙananan ayyuka irin na sai da isansi, suna ci da iyalansu. Sa'annan kuma ita kanta gwamnati ta samu kuɗin shiga, wanda muna kishin irin arzikin Nijar da ake ɗauka ana ba wata ƙasa, misali Najeriya. Wallahi Allah ɗaya san adadin miliyarkin nan daga hita duk ini na mai daga cikin Nijar. Kenan in aka dawo aka yi tsari, insha Allahu kowane harkan mai su SONIDEP da kuma su tashi tsaye domin a shayar da Nijar. Wallahi za a samu arziki mai albarka, kuma 'yan ƙasa za su ci gaba da sana'o'insu, suna ci da iyalansu a cikin ruhin asiri. Allah ya muna jagora, Allah ya taimake mu, Allah ya tsare muna ƙasar mu ta Nijar, Allah ya tsare muna Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ya tsare sa, Allah ya kiyaye muna shi, Allah ya ɗaukake sa, Allah ya kare sa da sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.